Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shiri na musamman na cika shekara guda na mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. A ran kaɗai da farko zan so ka fara gabatar man da kanka kafin mu ji ga.
To, sunana Comrade Dr. Awal Abdullahi Aliyu, shugaba ne na gamayyar ƙungiyoyi 594 daga jihohi 30 na Najeriya, wato duk inda jihohi 19 na arewa da kuma ƙungiyoyin arewa da ke zaune a jihohin yamma. Har ila yau babban sakatare ne a hukumar tsofaffin sojoji ta Najeriya. Kuma mai magana da muryar kwamiti na musamman da ministan tsaro ya naɗa domin kula da harkokin jin daɗi da walwalan a tsofaffin sojoji a Najeriya har ila yau.
To ranka ina ma barka da zuwa a daidai wannan lokaci.
Barkamu da warhaka.
Idan muka yi duba ga matsalar tsaro musamman a Najeriya, shin tun a wani lokacin za a ce Najeriya ta fara fuskantar ire-iren matsalolin tsaro waɗanda watakila akwai abin da kuke ce ma early warning system a turanci, wanda tun a lokacin ake ta nuna ma gwamnati akwai matsala can da can da za ta matsala za ta tasowa, watakila ko negligence ne irin na shugaban da suka wuce, matsalolin suka ci gaba da faruwa har aka inda ake. Me za ka ci game da abin da ya jawo mana matsalar tsaro a Najeriya?
To, kamar yadda ka sani, bari mu ɗauke shi daga dawowar demokaradiyya a shekarar 1999 zuwa yanzu, irin matsalolin tsaron da aka fuskanta, daga ina muke, daga ina muka fito, ina muke yanzu, kuma da ina za mu je. Za ka tuna cewa daga lokacin Obasanjo, sadda ya karɓi mulki, matsalar tsaron nan a kusan a ce kamar babu ita, domin shugaban da ya rasu Sani Abacha ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya take ko ina a matsayin shi na shugaba jajirtacce. A Najeriya tana zaune lafiya, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Abin da ke so mu gane shine in harkar tsaro a duniya gaba ɗaya, ko ƙasar Amerika da ake takama da harkar ci gaba ta wajen kimiyya da fasaha, musamman akan harkokin da ya shafi tsaro da aikin soja, akwai irin waɗannan matsaloli na tsaro ko Amerika har zuwa gobe. So babu ƙasar da za ta ce wai matsalar tsaro ta magance shi 100%, sai dai wata ƙasar ta fi wata. In ka je Amerika za ka iya samun kashi 7% na matsalolin tsaro da sauran ƙasashen duniya. Amma in ka dubi Najeriya zuwa yau, kamar yadda ce daga farkon demokradiyya zuwa yanzu, sadda gwamnatin demokradiyya ta shigo, matsalar tsaro yana kusan kaman kashi 85% an samu maslaha, sai kashi 15 wanda kowace ƙasa tana iya samun wannan. Amma daga lokacin da demokradiyya ta fara zuwa yanzu, canjin gwamnati da yanayin shugabanci, da kowane shugaban ya zo kan zo da irin nashi tsarin, da canje-canjen da ake yi na su jami'an tsaron, da ritaya da ake yi wa ƙwararrun jami'an tsaron daga ɓangaren soja, 'yan sanda, 'yan sandan farin kaya da sauran jami'an tsaron, domin so da yawa za ga wanda suka ƙware suka daɗe suna aikin su ne shekarunsu na ritaya yake zuwa, dole su yi ritaya. In suka yi ritaya ana samun gibi, wanda za su maye gurbin su ba su kai su ƙwarewa ba. Wayannan sanda za su zo su ƙware su ma da aka naɗa ɗin, shekarunsu na ritaya zai za su tafi, sai a kawo su. To wannan abu yana ci gaba da ba da gibi. Amma babban matsalar da aka samu shine lokacin da shi tsohon shugaban kasa a Olusegun Obasanjo ya yi wa jami'an tsaron da suka riƙe mukaman siyasa, wato sojojin da suka riƙe mukaman siyasa, ko gwamna ko ADC ko dai ka riƙe wani mukami na siyasa, ko wani irin ran kake da shi, ya haɗa ya ritaya. Daga lokacin aka fara samun matsalar tsaro. Daga wannan lokacin aka fara abin da ake kira early warning sign, shi wato za a samu matsalar tsaro a Najeriya, saboda ka kakkaɓe waɗanda suka san aikin, suka iya aikin, suke yin aikin, suke kuma da kishin yin aikin, aka yi musu ritaya aka kore su. Na ka zo ka shigo da waɗanda suke da ƙasa da su ba su kai su ƙwarewa ba. To daga wannan lokacin aka fara samun problem. In ka tuna, daga lokacin aka fara samun matsalar shi Muhammad Yusuf nan, wanda ya ci gaba da girma ya zo ya zama Boko Haram. Daga Boko Haram a baki kawai ya zama Boko Haram a bayyane da aikace, aka yi ta kashe rayuka, aka yi da dukiyoyi, aka yi ta ba ta kashi, babu zama lafiya tun daga jihar Borno ya zo ya zama wannan North East din gaba ɗaya. A hankali abin ya zo ya shiga North Central, ya zo North West, gaba ɗaya arewacin Najeriya ya zamanto ba wanda yake iya bacci, hankalin kowa a tashe. Aka zo aka samu matsalar Niger Delta militants ɗin nan lokacin, tun daga lokacin Obasanjo ya ta ba ta kashi da su, aka zo aka yi Zaki Biam, aka zo aka yi Udi Village ɗin nan duka aka harhaɗa. Wayan abubuwa duk matsaloli ne kuma sign ne na cewar za a fuskanci matsalolin tsaro. Daga lokacin da ka je ka yaƙi mutane, Ka kashe musu mutane, ko suna da gaskiya ko ba su da gaskiya, a daidai wannan lokacin kana ƙara ƙirƙiran wa'insu wanda za su ƙudiri aniyar cewa sai sun rama abin da aka yi wa wa'insu nasu. So haka abin ya ci gaba har aka zo lokacin Umar Musa Yar'adua. Allah ya bashi fikiran da ya ce ya yafe wa 'yan tsagerun Niger Delta. In ka tuna tun daga Amnesty program na daga wannan lokacin ya zuwa yanzu, za ga Niger Delta din wannan matsalolin da aka riƙa samu lokacin Obasanjo kafin zuwan Yar'adua, har gobe an samu maslaha a wannan, sai dan abin da ba za a rasa ba.
Amnesty program.
Amma a ce yayi tsamari, yayi tsauri hakan nan, babu shi. Aka zo gwamnatin Yar'adua, daga Yar'adua aka zo aka shiga gwamnatin Jonathan, wanda daga nan lokacin har ila Boko Haram ya ƙara tsamari, ya yi tsauri. Daga nan aka zo aka shiga maganin su banditry ɗin nan, su kidnapping ɗin nan ya fara shigowa sama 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 sama. A lokacin da gwamnatin Buhari ta shigo, abin ya zo ya ta'azzara, arewacin Najeriya gaba ɗaya ta rikirkice. Bayan nan aka zo aka yi wannan rikicin 'yan SARS in ya zo ya ƙara kawo maganar su 'yan ƙungiyan masu IPOB ɗin nan masu tada ƙayar bayan sai dai a raba ƙasa. Aka zo on 'yan wa yake da suna ne, Sunday Igboho, shi ma ya zo ya fito yankin Yarbawa, su ma suna son a raba. Arewar tana ta haƙuri, tana runguma, har aka zo halin da ake ciki. Bayan kamar yadda ce lokacin gwamnatin Buhari abin ya lalace, ya zo ya wuce, aka zo yau da ake gwamnatin shi Bola Ahmed Tinubu.
To rankaɗe, gashi shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shekara guda kan gadon mulkin Najeriya. Ya kuke ganin kamun ludayin shi dangane da harkokin tsaro? Ya yake fuskantar wannan irin challenge da kuma irin hanyoyin da yake bi wajen ganin ya shawo kan wannan matsala?
To, falilahi alhamdu, idan mutum ya yi abin yabawa ya kamata a yaba mishi, idan kuma ya yi kuskure ya kamata a jawo hankalin shi domin ya yi gyara. Ba kushewa za a yi ba, sai dai a jawo hankali domin a yi gyara. Daga lokacin da shi Bola Ahmed Tinubu ya shigo, dama dai ni da kai da duk wani ɗan Najeriya ya san cewa matsalar tsaro ya riga ya ta'azzara. Akwai maganan Boko Haram, akwai maganan banditry, akwai maganan kidnappers, akwai maganan cattle rustling, akwai maganan armed robbery, akwai maganar su 'yan IPOB ɗin nan, akwai maganar su 'yan Oduduwa Republic ɗin nan. Duka ƙasar ta riga ta cakuɗe. As at lokacin da ya shigo, muna da jihohi 36 da Abuja a Najeriya, amma ina tabbatar maka jihohi 23 daga cikin 36 da Abuja ya samu matsala. Daga baya ita ma Abuja ta zo ta shige a ƙarƙashin gwamnatin shi Bola Tinubu ɗin, duk abin ya haɗe ya cakuɗe. So ba shi ya ƙirƙiri matsalar tsaro ba, ya zo ya samu dama akwai matsalar tsaron. So in zaka mishi adalci, ba za ka ɗora mishi laifin matsalar tsaro ba, sai dai a matsayin shi na shugaban da ya nemi a zaɓe shi kuma an zaɓe shi zai kawo maslaha akan matsalar. To 'yan Najeriya za su iya cakalarsa da cewa me kai ko me kake shirin za a yi, a ina ake ko kuma ina za a je a kan warware matsalolin tsaro. To idan ka dubi wannan gundarin shi da irin yunkurin da ya yi shi a halin yanzu, misali, ya ɗebo ƙwararru. In ka ɗauki ɓangaren soja, ya ɗebo ƙwararru wanda sun san aikin soja, sun daɗe suna yin aikin, sun yi kwasa-kwasai iri-iri, sun yi aiki a wurare daban-daban da ya shafi harkar matsalolin tsaron nan, sun samu experience na aiki, kuma yaran waɗanda suka sauka daga kan mukaman ne kafin su suka samu. So akwai wannan cakuɗin, akwai wannan gwagwarmayar, akwai wannan juriyan da kuma kishin ƙasan. Ya zo ya ɗauko wayannan sababbin shugabannin rundunonin sojoji da na 'yan sanda ya naɗa. Wa'annan da ya naɗa, misali, in ka ɗauki shi shugaban rundunar askarawan Najeriya gaba ɗaya, wato Chief of Defense Staff kenan, General Christopher Gwabin Musa, shi wannan wato wani ƙwararren soja ne jajirtacce, wanda ya san aikin sojan ya kuma san mulki, ya iya yin mulki a mulkance kenan. Mutum ne wanda babu addini, ƙabilanci ko yare ko ɓangaranci a tare da shi. Soja ne ƙwararre, gogagge, aikin sojan ya sani, shi yake yi, ƙasar yake dubawa, ita yake wa aiki, kuma ƙoƙari yake ga cewa ya kafa wani tarihin da bayan ya bar kujerarsa ta shugaban rundunar sojojin Najeriya zai zamanto ya rubuta sunan shi da alƙalamin gwal, wato ba za a manta da shi ba kenan a tarihi. To wani mutum ya yi ƙoƙari ya haɗa. Kafin lokacin shi akwai ɓangaranci da ake samu a ɓangaren sojoji.
Sojan ƙasa, sama da na ruwa. An samu gasa a tsakaninsu. Kowane shugaban kowane ɓangare yana ƙoƙarin ya yi abin da ya fi na wancan, don a ce shi ya fi wancan aiki, ko ya fi wancan ƙwarewa, ko ya fi shi gogewa, ko ya fi shi ƙoƙari, ko ya fi shi kishi, ko ya fi shi mai da hankali. Wannan ya ƙara kawo matsaloli wajen harkokin faɗa da ta'addanci da matsalolin tsaro, domin kowanne yana ƙoƙarin ya ga yayi outshining ɗin ɗan uwan shi, kuma yana neman inda zai ɗorawa ɗayan ɗan uwan shi laifi. So kaga wannan matsala ce babba. So shi wannan Gwabi Musa ɗin nan da ya zo, sai ya ƙoƙari sai ya haɗa kan shugabannin rundunonin sojoji guda uku, sojan sama, ƙasa da na ruwa. Sai ya dunkule su a wuri ɗaya, ya sa suka fahimci cewa ba suna wa kawunan su aiki ba ne, kuma ba suna yi domin su burge wani ne ko su nuna su wannan ya nuna ya fi wancan iyawa ba. Dole su yadda su haɗa kai su yi aiki a matsayin su na 'yan Najeriya, su yadda da cewa Najeriya suke wa aiki. Sai an yi haka ne kawai za a iya samun maslaha da mafita akan harkokin tsaron nan, domin sai akwai synergy, understanding da cooperation, sai akwai wannan haɗin kai, aminci, yadda, fahimtar juna a tsakanin su, su yadda su yi aiki, shine za a samu maslaha.
To wannan haɗin kan da suka yi ya yi tasiri?
Yana yin tasiri. Ai tasirin ba zai yi shi a lokaci ɗaya ba. Abu ne wanda shike kamar ne muka lissafi, tun daga shekarar 1999 aka fara samun matsalolin tsaron nan. Maimakon ya baya, sai yake ci gaba da ta'azzara, yake ci gaba da ta'azzara har ya kai matakin da yake ciki yanzu. So dan ka naɗa wasu yanzu, ka zo kai tunanin wai daga naɗa su ko saboda sun yi ƙoƙari sun samu fahimcin juna da haɗin kai, kai tunanin shine ƙarshen abin zai warware matsalar nan take. In kai haka, kai ma baka yi wa kanka adalci bare su da aka naɗa ko kuma wanda ya naɗa su ɗin ma.
To ya zuwa yanzu, ranka ya kake ganin ƙoƙarin su na wajen magance matsalolin tsaro a Najeriya? Shin abin ayaba musu ne ko aka san haka?
To alhamdulillahi, wato harkar tsaro wani cakudadden abu ne. In ba kana cikin tsarin ko ka sanya tsarin yake ba, lalle ne ka fahimci me ake cewa ko me za a ce, me ake yi ko me ake so za a yi ba. Don haka hukuncin da zaka iya yankewa, zaka iya yanke shi ba bisa adalci ba, domin kai zaka yanke hukuncin ne gashi nan an kama wani mutane a wuri kaza an kashe, a can ma an kashe kaza, can an yi kaza, su suna ina ne, me suke yi ne, ya aka yi ba su zo ba, me yasa suke bari ake kashe mutane? To idan ka ɗauki wannan matakin sai ka ce a'a, ai ba su yi ƙoƙari ba, me ma suke, ba sa yin komai. Amma idan ka dubi abin a aikace, gundarin shi, ka san sirrin aikin soja, ka san matsalar tsaro, ka san yadda ake warware ta, kuma ka dubi yanayin yadda matsalar tsaron da ake fuskanta yake yanzu, akwai abin da ake kira guerrilla warfare, wato faɗin sari kanoke. Shi faɗin sari kanoke ya fi kowane irin faɗa matsala wajen warware shi a duniya gaba ɗaya. Faɗan da aka yi, yaƙin da aka yi tsakanin America da Vietnam, abin da ya sa har gobe su Vietnamese suke cewa sun kori Amerikawa daga garinsu ko dajinsu, su kuma Amerikawa kullum suke faɗin su suka ci nasara a kansu, saboda wannan faɗin sari kanoke ɗin da suka riƙa yi. Idan za ka yi faɗa soja da soja zai fuskanci juna, to da hakan ake, ina tabbatar maka da tuni an murƙushe 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram, masu garkuwa da mutane, fashi da makami, masu satan shanu da duk waɗannan da kake da su, su 'yan IPOB ɗin nan da ESN, dukka da an murƙushe su. Amma guerrilla warfare suke, faɗan sari kanoke suke, baka san da wa kake yin faɗan ba, shi sojan bai san da wa yake yi. Amma su waɗanda suke yakan sojojin sun san cewa ai da sojoji suke, tunda shi soja yana cikin uniform kuma yana wani wuri ne da aka je. Su kuma ba su da wani takamaiman wurin da zaka ce yau ga inda suke da zaka bi su ka je ka same su ka murƙushe su. Motsi suke yi ko da wani lokaci, kowane awa, kowane minute, kowace dakika suna barin inda suke domin canza wuri, saboda suna tsoron kar a zo a tadda su a wani wuri a murƙushe su. To wannan abin da suke yi ya ba da matsala babba wajen samun matsala wajen murƙushe su. Amma sai kamar na ce, shi wannan chief of defense staff din, General Christopher Gwabin Musa ɗin nan da ya zo, sai ya faɗaɗa tunanin shi fiye da yadda da tsofaffin shugabannin rundunar sojoji da jami'an tsaro suke yi. Sai da sukan yi a tsakaninsu ne, yanzu sai ya buɗe abin, sai yake na farko ya buɗe ƙofarsa, yana sauraren shawarwari idan an bashi, kuma yana ɗauka ya yi amfani da su. Wannan yana taimaka mishi, ɗaya kenan. Na biyu, sai ya fita yake maganganu da ɓangarori daban-daban na ma'aikatan gwamnati da manyan jami'an gwamnati da kuma ƙananan jami'an gwamnati da ƙananan sojojin da irin babban soja kamar shi ba zai iya zuwa ya zo ya magana da su ba, saboda ana ganin hierarchy na command. Amma shi sai ya sauko ƙasa ya zo ya magana da su, domin su suka san inda matsalar take, kuma wani lokaci za su so a ce an saurare Su sun yi bayani, amma saboda manyan in ma sun faɗa ba lallai ne su gaya wa manyan su, su manyan nasu su je gare shi su gaya mishi ba. Shi yasa yake sauraron su daga can ƙasa ya ji shi da su meye matsalar. To wannan shi ma yana taimakawa wajen gano matsalolin da kuma a ƙirƙirar hanyoyin da za a bi domin marmare wa'annan matsalolin. So in ka duba wannan, za ga cewa nasara ce babba wanda shi Chief of Defense Staff ɗin, Janar Musa, ya kawo kuma yake aiwatarwa tare da goyon bayan su sauran shugabannin ɓangarorin sojan sama, na ƙasa da na ruwa. Bai tsaya nan ba, za ka ga ya koma yana tattaunawa da shugaban 'yan sanda, yana tattaunawa da shugaban custom, yana tattaunawa da shugaban immigration, yana magana da shugaban civil defense, yana magana da director general na National Intelligence Agency, yana magana da director general na DSS, wato State Security Service. Duk sai aka haɗu, sai aka cakuɗe, sai ake aiki tare. To wannan ya taimaka wajen na farko sai an karanci matsalar, an gano ta, an bi ta, domin shi guerrilla warfare, ina maimaitawa, ba shi da wani takamaiman hanyar da zaka bi ka yaƙe shi. Kullun daɗa canza hikimomi da dabaru suke yi. A dole su ma jami'an tsaro su riƙa ƙoƙarin ganin cewa suna ƙirƙi kawo sababbin yanayi da kuma yadda za a fuskance su. Ana ta kawo kayan aiki. In ka duba za ga ko shekaran jiya shi wannan Chief of Defense Staff din ya karɓi wasu sababbin motocin silken yaƙi wanda aka Najeriya ta siyo. Har ila yau, sati 2 ko wata guda da ya wuce, shugaban sojojin sama shi ma ya karɓi wasu jirage guda shida a cikin tara wanda sunansu babu sani babu sabo, kuma su suna gani a cikin duhu, kuma in suka yi harbi ba a kuskurewa. An karɓi guda shida a cikin tara da za a siya. Shi ma shugaban sojan ruwa, shi ma an samu jirage guda uku sababbi, super power warfare warships, shi ma an siyo wa'ina. So in ka duba a dunkule, shi shugaban rundunar sojojin nan ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda duk nasarar da su suka samu zai zamanto shi Tinubu ne ya samu, domin shi ne shugaban ƙasa kuma shi ya naɗa su. So duk abin da suke suna yi a matsayinsu na 'yan ƙasa, jami'an tsaron ƙasa, amma kuma waɗanda shugaban ƙasa ya naɗa ya ga dama yana iya cirewa gobe. To amma suna aikin su yadda ya dace, kuma a nasarorin a hankali suke shigowa. So mutane ba lallai ne a ga cewa an samu nasarar a lokaci guda ba, amma idan an yi haƙuri bisa tsare-tsaren da shi Chief of Defense Staff din ya ɗauko along with service chiefs din shi da other sister security agencies, wato sauran bangarori na jami'an tsaro da suka haɗu, suke ake haɗa kai aka dunkule a yaƙi domin a ceto Najeriya daga halin ha'ula'i, wanda kuma wannan ya faru ne saboda irin umarnin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba su. Sai suka yi sa'a har ila yau aka naɗa musu ministan tsaro Muhammadu Badaru Abubakar nan, wanda do civilian ne, amma duk mutumin da ya farar hula ne, amma duk mutumin da ya zama gwamna, ya shekara 4 yana gwamna, ya shekara 8 yana gwamna a jiharsa, kuma a cikin shekarun nan da aka yi ba a samu matsalolin tsaro a jiharsa ba, to it means ya san me yake yi, ya san mulki, ya san yadda ya tafiyar da mutanen har aka kai halin da aka yi da ya sa jiharsa bata zamanto a cikin jihohin da ake lissafin jihohin da babu zaman lafiya ko kuma suke fuskantar matsalar tsaro mai tsanani ba. So ya ɗauko shi ya bashi. Bayan haka shi Badarun nan yana da wata ya yi wani karatu da ake kira MNI, wato ya je wani makarantar da take Kuru inda ake koyan a karatun harkokin mulki da yadda ake fitar da ka'idojin aiki da tsare-tsaren aiki da duk wani abu da ya shafi aiki da rayuwa da harkar tsaro ma ɗin duka. Ita wannan makaranta tana koyarwa. To ya je ya yi wannan karatun, dama memba ne na National Institute of Policy and Strategic Studies, wato MNI ne shi. To kaga kenan da ya haɗa wannan, kuma Allah ya sa shi ma mutum ne mai sauraron shawara, ba mai girman kai ba ne, an ba shi shawara yana ɗauka. To da suka zo suka haɗu, sai abin ya zo daidai. Ga shi Chief of Defense Staff ɗin mai sauraron shawara ne, ga shi babban minista na defense ma mai sauraron shawara ne, sai aka ɗauko kuma matashi mai karsashi, shi ƙaramin minista Bello Matawalle, shi ma kuma ya fuskanci matsalar tsaro a jiharsa. So sai kawo wancan experience a matsalolin da yake ya fuskanta lokacin yana gwamna, shi ma sai aka haɗa aka dunkule, sai ake tattaunawa ana fitar da maslaha da mafita ta yadda za a fuskanci tsaron nan. Kuma an ka saurari shi shugaban kasan yana yaba musu, yana kuma yi musu godiya bisa ga yanayin yadda suke aiki, domin an samu haɗin kai da fahimtar juna da haƙuri da juriya da kuma kishin ƙasa da son a ga cewa ƙasar ta zauna lafiya. Sun yi ƙoƙari sun cire son zuciya, inda wasu ne da kaji an fara faɗa tsakanin babban minista da ƙaramin minista na tsaro, ko akan ofis ko akan aiki ko waye, amma har zuwa yau babu wanda ya taɓa jin kansu ko ya ji tsakaninsu.
Sun yarda da cewa ba kawunan su suke aiki ba, a ƙasa Najeriya da 'yan Najeriya suke wa aiki, kuma sun zo domin su ba da gudunmawarsu ne su bauta wa ƙasar. To wannan ya kawo aka samu smooth running na harkokin tsaro da ake fuskanta a halin yanzu. So akwai nasara babba ga wayanda suka san tsaro, suka san harkar tsaro. Mu mun san cewa akwai nasara babba domin mun san me ake, amma shi ɗan Najeriya wanda bai san menene tsaro, bai san ya take ba, shi yana iya kallon abin ta wani ɓangare ya ji kaman bai gamsu ba ko kuma bai yaba ba. Amma muna tabbatar maka.
Hanya Abuja zuwa Kaduna na ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samun matsalolin tsaro ƙwarai da gaske. Ya zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya wannan hanya ta kasance?
Ni da kai mun san cewa an samu maslaha. Yanzu zaka iya bin hanyar Abuja zuwa Kaduna, ka je lafiya lau, ka dawo lafiya kalau. Wannan baya nufin cewa ba a fuskantar matsalar tsaron. Daga lokaci zuwa lokaci ana fuskanta, domin su ma din sukan fito ne ba tare da sun sanar za su fito ba. Amma kuma akwai jami'an tsaro da aka zuba wanda an aje su. Ina jin tsakanin kowane kilomita 7 zuwa 10 akwai jami'an tsaro, tsakanin kilomita 7 zuwa 10 akwai jami'an tsaro. Amma duk da haka wani lokaci bai hana su wa'annan 'yan ta'addan su fito su yi wannan bazatan ba. An tsakanin inda jami'an tsaro suke nan da inda suke can sai su tare ba tare da an sani ba. Amma dai in ka dubi abin, yanayin yadda abin yake kafin zuwan shi wannan shugaban rundunar sojojin ƙasa CG Musa ɗin da sauran service chiefs ɗin, da kuma zuwan shi Bola Ahmed Tinubu, da lokacin da Buhari yake nan, lokacin El Rufa'i, in za ka yi adalci ka san cewa yanayin ya canza na yadda ake fuskantar matsalar tsaro a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Amma har yanzu wannan matsalar ba wai ta warware ba ne gaba ɗaya, amma an samu sauƙin ta kashi 70 cikin 100.
Daga ƙarshe, wace shawara kake da ita ga al'umma baki ɗaya da kuma gwamnati ta yadda za a ƙara shawo kan wannan matsala ta tsaro? Akwai matsala ta informa da al'umma ke fama da ita, wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Wani kira kake da shi baki ɗaya ga al'umma da gwamnati da sauran masu sauraron mu?
To, ga al'ummar ƙasa su sani cewa harkar tsaro harka ce da ta shafi kowa da kowa, ba wai harka ce ta gwamnati ko ta jami'an tsaro kawai ba. In an ce za a bar wa gwamnati da jami'an tsaro kawai, ba za a taɓa warware matsalar tsaro ba. Dole ne al'umma su shigo cikin harkar tsaro, su taka rawa da ya kamata, domin su ma masu ruwa da tsaki ne a harkar tsaro. Ta yaya za su taka rawa? Ta ba da bayanan sirri mai inganci a kan lokaci. Domin idan akwai bayanin sirri cewa a wuri kaza akwai irin mutane kaza masu aikata ta'addanci suna ƙoƙarin su yi, an san cewa suna nan, amma ba a ba jami'an tsaro labari ba har sai da suka aiwatar kafin za a kira jami'an tsaro su zo su ce ya za su yi su kama su, an samu matsala. So kaga idan ko al'umma za su ba da bayanan sirri na wani motsin wani mutum ɗaya ko biyu ko wasu al'umma da ake tunanin suna shirin aikata wani laifi, in za su ba da bayanan sirri a kan lokaci, jami'an tsaro za su zo su yi wa wurin kuri, su kame su, a je a yi bincike. In suna da laifi a yi musu hukuncin daidai da su, in ba su da shi a sake su, su zo su ci gaba da harkokinsu. So kaga kenan al'umman ƙasa ko na gari suna da rawar da za su taka a kan ba jami'an tsaro bayanai na sirri mai inganci kuma akan lokaci. Bayani na sirri mai inganci a kan lokaci, waɗannan matakan guda uku kowanne yana da muhimmanci. Idan suna da bayanan na sirri ba su ba, ya zamanto bai da inganci, ba su ba da shi akan lokaci ba, an samu matsala. Idan suna da bayanai na sirri mai inganci, ka gane, bayani ne na sirri mai inganci amma sai ba ba da shi akan lokaci ba, shi ma yana da matsala. Amma idan akwai bayanai na sirri da yake da inganci kuma aka ba da shi akan lokaci, zai taimaka wajen warwarewa. Na maimaita, na kuma ƙoƙarin fahimtar da gyara yanayin yadda mutane za su fahimci mahimmancin wannan gabar domin a taimakawa jami'an tsaro. Wannan kenan. Na biyu, ita gwamnati dole ne ta ba da gudunmuwarta ko ta ci gaba da ba wa jami'an tsaro goyon bayan da take ba su na hanyar tanadin masu kayan aiki isassu da kuɗaɗen da za su yi aiki isassu da kuɗaɗen da za su yi amfani da shi wajen ci gaba da horar da jami'an tsaron domin tabbatar da cin nasara a kan harkokin yaƙi da ta'addanci ko kuma matsalar tsaro a Najeriya. Ga 'yan masu taimakawa 'yan ta'adda wajen ba su bayanai su ma na sirri, kaga bayanin sirri ya kasa, shi yasa na ki haɗa su a lokaci ɗaya. Wannan 'yan ta'adda ne suke baiwa, wasu ne suke baiwa 'yan ta'adda ko masu tada zaune tsaye bayanai su ma na sirri domin su ci nasarar cutar da al'umma.
So lalle ne su al'umman su gano suwaye, domin waɗanda suke wani abun suna tsakanin al'umma ne. Wani lokaci ana jin tsoron a yi bayani saboda a baya idan ka ba da irin wannan bayanin na sirri, kai ka je ka kai rahoto, kafin ka dawo wanda ka kai rahoton akan shi zai ma buga ma waya kira ka, wane kaza, lokaci kaza ka je wuri kaza, ka je ka samu wa'insu mutane jami'an tsaro, ka yi musu bayani a kanmu ko a kaina, ka ce musu kaza kaza kaza, sai kai mamakin ya akai haka. To wannan karnin yanzu ya wuce, an daina yin wannan. Su al'umma su yadda su san cewa tsarin aikin ya canza daga zuwan wa'annan shugabannin rundunonin na tsaro. Idan ka dubi ɓangaren DSS, kana da irin su Yusuf Bichi ɗin nan wanda gogagge ne, sananne ne, ya canza fuskar ɓangaren jami'an tsaro na farin kaya. Idan ka dubi ɓangaren 'yan sanda, za ka ga shi ma wannan sabon shugaban nasu, IG kenan, ya canza tsarin da welfare ɗinsu da wato jin daɗinsu da walwalarsu da yanayin aiki da zamantakewarsu, an inganta shi. Bare kuma ɓangaren sojan da muke magana generally, wanda shi wannan Chief of Defense Staff ɗin yake coordinating gaba ɗaya. In ka dubi ɓangaren National Security Adviser, mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Nuhu Ribadu kenan, za ga shi ma ya kawo innovations, wato sababbin tsare-tsare da wasu yanayin da ya ba da daman aiki a cikin kwanciyar hankali da natsuwa da gamsuwa da kishin ƙasa. A duk wannan abu so an yi, ya yi sa'an samun wa'annan jami'an. Fatanmu shine Allah ya sa a ɗore akan irin wannan tsari, su ci gaba da kasancewa jajirtattu, masu kishin ƙasa, masu son ƙasa, masu son ƙasa su ta zauna lafiya da ci gaba, kuma su yadda su ci gaba da haɗa kai a tsakanin su, kar wani ya riƙa ƙoƙarin ya nuna wani ya fi wani ko kuma wannan bai iya ya kai ni ba. In har suka yadda suka kauce ma wannan, suka yi aiki tare, ina tabbatar maka a cikin ƙanƙanin lokaci za a warware matsalar tsaro. Matsalar tsaron nan an ɗauki sama da shekara 20 tana girma, tana girma, ba zai yiwu ka ce za ka warware ta cikin shekara ɗaya ba. So amma tsare-tsaren da za a yi zai taimaka wajen cewa ana daƙilewa a hankali, ana hana abin faruwa, kuma bayanan sirri za su taimaka wajen kame wanda suke shirin aiki.